Da fa'idodi daban-daban akan da suke addabar al'umma baki ɗaya ta hanyoyi da dama da muka sani akan abubuwan da suka shafi zamantakewa ta rayuwa kuma da zaman aure, akan matsalolin da suke bibiyar mutane kamar na saurin inzali ko kuma muce saurin release, sabida da wani matsaloli suka ɗan fiye addaba da yawa, ɗaukewar sha'awa da sauransu. To, ga hanyoyin da za a bi domin a magance su. Hanya ce kuma mai sauƙi da yardar Allah. Ga hanyoyin da za a bi kamar yadda suke haka. Duk mutumin da yake bibiyan mu yau da kullum zai samu wannan ƙarin haske kuma da fa'ida a wancan tamu mai albarka. Sannan muna ba da shawara ga wanda za su fara bibiyar tashar namu nan su ci gaba da ƙoƙarin bi, kuma sannan za mu ci gaba da ba su fa'idodi daban-daban wanda su yi amfani da shi kuma su amfana da yardar Allah. To, ga abubuwan nan dai kamar haka. Kamar mutum a samu ya ji an ce ɗauke sha'awarsa kamar ya yi sadaka da iyalinsa baya wani ƙarawa, ko kuma wanda aka ji baya jin ƙarfi, ko wanda ya ji ɗaukewar sha'awa gaba ɗaya, to ko kuma da sauran makamantan haka na wanda aka samu shi ga yana daga zaran an fara wasan ya yi lezin ko kuma samu da shi baya jin sha'awa, ya ka ji an neme shi ba shi zai nema ba. To kin ga alamu an samu damuwa da kan zamantakewar ta yau da kullum. To sai muka nazari da bincike akan wannan matsalar, ga hanyoyin da samu kuma magance su da yardar Allah. Kuma daɗin wannan fa'ida, ko ka tare da iyalinka ko ba ka tare da ita, za ka yi amfani da su kuma za ka ci gaba da yin amfani da shi da yardar Allah. Ga hanyoyin za a bi domin a yi amfani da wannan abun. Dukkanin mu kowa daidai sanin kanamfari a dukkanin ko ina ka je gun ɗan koli ka tambaya za ka samu. Haka zalika ko wanda ka je ka shagon Islamic medicine ka ce a baka girfa, to ita ma za ka same ta dukkanin gun da ka ce ko muce salons da turanci da za ka iya samun su. To ga hanyar da za ka bi ka yi downloading ɗinta ko kuma ka yi ita na son kanamfarin ka samu garin shi. Haka zalika shi ma girfa ɗin ka samu garinsa. Namu shi a cikin sachet yake tunda ba kayan ƙasar nan ba ne. Ana kawo shi ne. To in ka samu misali ka samu girfa cokali 3, to ka samu kanamfari cokali 4 babbansa, sai ka gauraya shi. Bayan ka gauraya in ya gaurayu, sai ka samu teaspoon misali haka, ka samu madara ta madara dai haka dai madara ko kuma yogurt. Duk wanda ka samu misali da safe in ka ci abinci sai ka samu teaspoon nan ka zuba a cikin madaran nan ko yogurt ɗin nan, sai ka gauraya sai ka sha. Haka zalika shi ma da daddare. Sannan ka ci abincin dare za ka ɗibe shi ma kamar teaspoon ɗin nan ka zuba a madara kamar rabin kofi, sai ka gauraya sai ka sha. To ka ɗauki wannan tsawon sati 3 ko ɗan wata guda, insha Allahu akan wannan matsalar dai an wuce. Kuma daɗin wannan, ko baka kusa da iyalanka ko ba kusa da ita, za ka iya ci gaba da amfani da shi har zuwa tsawon lokacin da ka gama kuma ka kammala. To insha Allah za ka samu bambanci fiye da yadda kake tunani 100%. Haka zalika kuma akwai wanda suka yi sau da suka da iyalan ba sa ƙara jin sha'awarsu, to shi ma ga hanyar za a bi domin a samu magani ko kuma a samu waraka da yardar Allah. Insha Allah za mu ƙoƙarin ba da shi ina ga a kashi na biyu, saboda kar mu ja abin ya tsayi. A nan za mu dakata. Muna tunatar da mutane ga masu buƙatar kayan mu za su iya kiran mu ta kan lambar wayar mu kai tsaye. Haka zalika duk mutum da ya san tambaya ke zai mai ta a comment section ne. Domin nan za mu san akan wannan tambaya kake akan wani fa'ida ne in ba ka ƙarin haske da sauransu. Kuma sannan da ke so ya ci gaba tattaruwa da mu a wancan tamu mai albarka da yi mana subscribe da na ƙararrawa, da zarar mun saki sabon bidiyo da a fara sanar da shi. Haka zalika kuma tare da mutum da a yi mana like da share da sauran 'yan uwa al'ummar su al'ummar musulmi su amfana. Al'ummar musulmi su amfana, sannan ma tare da mutane da yin share da sauran makon sannan abin sadaka ka yi wa annabin rahama salati. Na ga nan da mu dakata a kamar sun nema ka to da su wannan imana ta da fi laifi.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.